Khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, ko alaikum alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i al-mahdiyyin ar-rashidin. Sai ce ina umarta ku, in ku ga wannan sabanin, to umarnin da nake muku shine ku bi sunnata, ku bi sunnar kalifofi na shiryayyu masu shiryarwa. Muna gane ha? Malam da yake cewa na yau Professor raddi. Professor abin da ya kawo hadisi ya kawo na rabuwar al'umma. Hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma ashabu sunan. Da ya ce iftaraqatil yahud ala 71 firqa wa iftaraqatil nasara ala 72 firqa wastaftariqu ummati la 73 firqa, sai ce kulluha fi nari illa wahida. Yahuda 71, Nasara 72, mu al'umma mu sai ta gaskiya 73. Manzo Allah sallallahu ya ce dukkan su ƴan wuta ne banda ƙwaya ɗaya. Yanzu a cikin firƙar wannan al'umma, rabuwar wannan al'ummar gida 73, to 72 duk ƴan wuta ne. Ɗaya ne ƴan aljanna. Sabai suka ce, ya ma'aikin Allah, su wane ne wannan guda ɗayan? Ya ce ma kanu alama ana alaihi yawma ashabi, wanda suka kasance akan abin da nake ni yau ni da sahabbaina, to nan su ne masu gaskiya. Malamin sai ƙalubale ce, ya ce duk duniya ba wani malami da ya yi istiksa'in waɗannan ƙungiyoyin, ya ce ga su ga su ga su ga su, ya ce ba yi ba. To ni kuma na tashi na ce to zan mai raddi, amma zan mai raddi da littafin Kadiriya da kuma littafin Tijjaniya. Ibrahim Inyas a cikin Kashiful Ilbas sai da ya lissafo 72, da ya zo kanta ukun ya ce wa ammal firkatun najiya, ya ce amma firkar da za ta kuɓuta ta tsira ta shiga aljanna, sai ce hum ahlu sunnatil bayda, sai ce su ne ahlu sunna wanda suke tafiya akan sunna faratas, wanda kuma mutum ko daga bacci ya tashi idan aka tambaye su waye suke tafiya akan sunna kuma sunna ta zama faratas ba ta kuɗi ne a ciki, su ne ‘yan izala, ko ka ce wahabiyawa ko salafiya. Ai sunan kenan izala, wahabiyawa, salafiya. In ga dama ka ce ‘ya'yan gumu ma gaba ɗaya shi kenan. Muna gane ha? Wannan sunna din annabi ya ce tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajid. Ku riko na kamkam da ita. Ku riko na kamkam da ita. Sannan ku riƙe ta da fiƙoƙinku. Ka san riƙe abu da fika, wato riko na kamkam kenan. Sai ya ce wa iyyakum wa muhdathatil umur. Na hane ku da fararrun al'amura. Na hane ku da fararrun al'amura. Mana a addini a farar da wani abu da Allah ya hana. Sai ya ce fa inna kullu muhdathatin bid'a, dukkan wani fararren abu bid'a ne, wa kullu bid'atin dalala. To wannan yana nuna mana wajibcin riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To menene sunna? Menene wannan? Yana magana ne akan Qur'ani da hadisi. To menene hadisin manzo Allah? Shine qaulun nabi fi'lu wa taqriru. In ka tsaya iya nan makai. Hadisin mu na gaba shine hadisin Abu Hurairah, shine dalili kuma na shida. Yace lalle inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan. Allah ya yarje muku abubuwa guda uku, ya ki muku abubuwa guda uku. Fa yarda lakum, Allah ya yarda an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Ku bautata masa, kada ku sanya masa abokin tarayya. Duk gwagwarmayar da izala take akan wannan ne, kuma duk gwagwarmayar da ake so mu yi akan wannan ne. Duka annaba da suka zo akan wannan abotata wa Allah, kada a yi mai, kada a yi shirka. Saboda shirka tana da hatsari. Yanzu duk laifin da mutum ya mutu yana yi, mutum yana zina, yana luwaɗi, yana shan giya, yana kaza, yana kaza, yana kaza, in dai yana nan a musulunci, in ya rasu baka yi saka ce mai dan wuta ba ne direct. Yana cikin mashi'a ta Ubangiji. In Allah ya so sai ya gafarta masa saboda imaninsa. Sannan abu na biyu kuma ba zai dawoma a wuta ba. Muna gane ha? Amma duk mutumin da ya mutu yana shirka, to wannan kawai yana mutuwa kaulan wahidan dan wuta ne. Matukar ya mutu da shirka. Shi sa Allah ya hana yin shirka. Shi sa kullum magana da muke akan tauhidi.
Allah ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin bal illaha fa'budu kun min ash-shakirin. Duk da malaman tafsiri irin su Imam al-Qurtubi da wani suna cewa wannan an gaya manzon Allah ne, amma an san shi ba zai shirka ba, mu ake nufi. Allah yayi ma wahayi, yayi wa annabawan da suka zo kafin kai wahayi, da za ka yi shirka da su an bata ayyukanka, ka kasance daga cikin wanda suka yi asara. In Allah ya ce maka yi asara, yana nufin kai dan wuta ne. Wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum falyubtikunna adana al'an'am wala amurannahum falyughayyirunna khalqallah ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. Kai wannan an ta'budu wala tushriku bihi shay'a, na sha karantawa, amma nan tunda yanzu na zo zan karanta aya 10 annabawa 18 Allah ya hada a waje ɗaya ce da za su yi shirka sai ya bata ayyukansu. Ya fara daga wajen watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Sai ce min aba'ihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim wastabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi. Sai ce walau ashraku. Yace da waɗannan annabawan da su da zurriyarsu da ɗan uwansu da ƴaƴansu za su yi shirka, Allah ce la habita anhum ma kanu ya'malun, da duk abin da suka yi na lalata sun shiga wuta. To abu nabi da Allah ya shine wa anta atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mi riko da igiyar Allah, shine Qur'ani da sunna, shine musulunci, kada mu rarraba. Addini ba ya rarraba. Shi yasa da zaka ji aya ta gaba cewa wala takunu kal ladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Kada ku zama kamar wanda suka rarraba suka saba. A so ake a gamma al'umma guda ɗaya. To menene yake hada kan mutane? Shine sunna. Shi yasa zaka sahabbai a haɗe suke. Shi yasa zaka duk wanda ya kaucewa hanyar sunna shi ya raba addini. Da za a ce in izala ne suka raba addini, ba mu muka raba ba. Mu muna nan akan addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma su ne suka kauce. Kuma yanzu Malam Aliyu yana daga cikin manyan manyan malaman izala, inda yanzu zai zo ya kawo mana abin da ya saba Qur'ani da hadisi sai mun mai magana. Ba za mu kalli cewa shi babban malami ne, amma dai za mu girmama shi, za mu mutunta shi, amma za mu ce akramaka Allah, wannan abin da ya kawo ta saba wa hadisi a cikin Bukhari da Muslim da Musnad na Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi. Shi kuma ba zai girman kai ba, zai karɓa, ba zai kalle mu kanana ɗalibai ba, a'a zai karɓa sai gyara. Wannan mun koyi wannan tarbiyyar tun daga gurin sahabbai. To abu nabi shine wala tafarraqu, kada ku rarraba. Wa yakrahu lakum qila wa qala, ya hana ku an ce naci, mana yawo da magana. Wa kasrata su'al, da yawan tambaya amma mara amfani, amma an tambaya mai amfani ce ayi ta. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Amma mara amfani ce la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasukum wa in tasalu anha hina yunzal alquran, zuwa ƙarshe. Sannan wa ida'atul mal, manzo wato Allah ya ki mu ringa tozartar da dukiya, ma'ana duk dukiyar da za mu amfani da ita, mu amfani da ita inda ya dace. Me mahallin shahid a nan? Wannan hadisin shine wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. In mun kalli hadisin Abdullahi dan Abbas, hadisin da ke cikin Sahih Targhib wa Tarhib, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taraktu fikum ayyuhan nas ma in i'tasamtum bi, na ban muku abin da in dai kun yi riko da shi falan tadillu abadan, ba za ku tabbata ba. Kamar mun ce da manzon Allah menene, sai ce kitaballah, littafin Allah shine alqur'ani, wa sunnata nabiyhi, da sunnar manzon annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Ashe duk wanda baya so ya bata to ya riko da Qur'ani da hadisi. Ashe riko da Qur'ani da hadisi wajibi ne, tunda shine zai hana ka bata. Shi sa ga duk wanda ya bata to ya saba Qur'ani da hadisi. Kowaye in ka kalle shi ya bata. Idan ka je ka samu masu aqidar sufanci, za ga suna gina aqidar su ba da al'amuran su ba kan Qur'ani da hadisi ba. In ka samu ɗan Shi'a, ba ruwansu da Qur'ani da hadisi. Idan ka samu, musamman ka samu ƴan Qur'aniyun, dama wannan ba wai da'irar musulunci suke ciki ba, amma dai za ga cewa su abin da ya ja musu matsala ma shine sun rabu da Qur'ani. A to Qur'ani ya ce ku yi kaza, kun ce ku ba za ku yi ba.
Yanzu kartagin nasu har ƙarya yau Jabir ibn Samura. Jabir ibn Samura ya musulunta shekara ta 12 ko ta 11 kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga ya rayu da shi shekara 11 ko 12. Ya ka hadisi yace manzon Allah ba a zaune yake huɗu ba, a yana huɗu ba sai ya zauna kuma sai ya huɗu ba. Da ya ƙarshe ce ni ɗinnan.